Mijina Sirrina, littafi na 12. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ke daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma da suka bi sha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na biyu, littafin da ya samu rubutu kai na 12, littafin da ya samu rubutu daga Ummi Shatu, wato Ummi Aisha. To, a littafin da ya gabata, masu saurare, mun dakata ne da ni da ku duka jijjiga mata kai yayi. Yarjejeniya, yarjejeniyar me za mu yi? Sannan wani alƙawari kike son yi miki? Zan yi me ko shi menene, matuƙar a tare da ni abun yake. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, labarin ƙauna. Labarin ƙauna, yanzu za mu shiga cikin ƙauna tsagaran tsagwaransa. To, fatan alkhairi ga ɗaukacin masu bibiyar wannan labarin. Saboda haka mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da ta haɗe rai sannan ta ce, ko da na amince mun yi aure, to ba za ka kusance ni ba ta ƙarfi har sai da yardata da amincewata. Duk da cewar ya ji maganar tata wani iri, amma sai ji ta zo masa da sauƙi saboda ba zai ci wannan maganar za ta faɗa ba. Shiru ya yana nazari, amma kuma zuciyarsa tana tausaya mishi ta hanyar ce mishi, tunda kana santa, kawai ka amince da kanta. Da kanta za ta neme ka, ba dai mace ba ce? Ai mata akwai rauni. Ganin ya ƙi ya yi mata magana yana ta murmushi shi kaɗai ya sa ta yin magana. Kai nake jira fa, ka yi magana mana, ina sauraron ka. Ni? Ai na amince, kar ki samu damuwa. Ga lalace tana kallon sa domin ko da wasa bata ɗauka zai amince a cikin sauƙi ba. Duba da cewar shi saurayi ne, bai taɓa yin aure ba. Shikenan, tun da ka amince, amma ka sani alƙawari fa ka ɗauka. Na sani, ya bata amsa. Shikenan, ya yi kyau, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar domin ta fita, saboda buƙatar ta ya riga da ya biya, ta zazzage masa kwandon masifa ɗin. Baby, zan samu maganin zazzaɓi a gidanku? Wallahi zazzaɓi ke damuna, yanzu ma baki ji jikina ba. Za a iya samu, bari na je na duba. Fita ta yi ya bi ta da kallo. Baby rigima, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Paracetamol ta ɗauko masa sace ɗaya, sannan ta je falon Abba ta ɗauko bottle ɗin wata guda ɗaya mara sanyi ta fito. Yana nan kamar yadda ta bar shi, a haka ta dawo ta same shi. Miƙa mishi ta yi, ya tashi ya karɓa, ya ɓalli maganin guda biyu ya sha yana yamutsa fuska. Sake kwanciya ya a jikin steering, dukkaninsu sun yi shiru, babu wanda yake cewa komai, da haka har bacci ya ɗan fara ɗaukar shi sama-sama. Juyawa ta ta kalle shi da niyyar ta yi masa sallama ta koma gida, amma kamar da wasa sai ta ga wai yayi bacci. Zuba masa ido ta yi tana kallon sa. Hakika duk inda ake neman cikakken namiji to Amadi ya kai. Matsalar kawai ita har yanzu bata sake da shi ba ne, gudun kar a kuma sake maimaita abin da ya faru a baya. Sai da ya sha baccinsa ya more sannan ya buɗe idon shi, bai zaci zai ganta ba, amma sai ya ganta zaune. Baby, yi haƙuri, wallahi ban ma san time ɗin da bacci ya ɗauke ni ba. Shiru ta yi bata tanka ba, dama kuma ya san ba tankawar za ta yi ba. Bari na tafi to. Allah ya kiyaye hanya, ta faɗa tare da buɗe ƙofar motar ta fita. Ko a kular rigar ta abun bai dame ta ba. Haka shi ma ko a kular rigarsa abun bai dame shi ba abun da ta yi. Tashin motar sai ya ƙara mai ya nufi gida. Kwana biyu da faruwar haka Hajiya ta ce masa ta amince a auri bazawara matuƙar hakan zai samar masa da kwanciyar hankali, duk da ba ta so ta yi nesa da shi. Tara yayin shi Hajiya ta ce musu su bar Amadi ya auri Nadiya kamar yadda ya so, kuma ita ma yanzu ta ji auren ya kwanta mata a rai. Babu wanda ya yi magana a cikinsu saboda dama sun san haka ce za ta faru tun da dama ɗan gaban goshinta ne kuma ba ta son laifinsa. Murna da Amadi ya yi kamar za a yi mai dan na san kuma kun sani, musamman ma 'yan S namiji one. Nan Yasin ya ce duk da haka dai zai koma karatu. Amadi bai damu ba saboda ya san idan har aka aura masa Nadiya an gama mai wahalar, ko baya tare da ita ai ba damuwa tunda tana ƙarƙashin aurensa. Lokacin da ya mata waya ya ce manyan shi za su zo, ba ta yi wani murna ba. Shi kaɗai ne yake ta murnarsa. Nan ta kashe wayar ta ajiye gefe tana ɗan ƙaramin tsaki. Anti Nadiya, ni fa ina jiye miki wani abu guda ɗaya. Kar fa yanzu ya Ahmad kawai ya lallaɓa ki. Lallaɓa ki yake sai kun yi aure ya zo ya rama duk waɗannan abubuwa da kike masa, ko kuma ya bari sai kin kuma kin fara san shi sannan ya rama, ko ma har ya yi doubling. Amira da ke gefe tana ta faɗa. Amira kenan, idan har ya yi min haka Ko ma fiye da haka, zan bar shi ne da Allah kawai, kamar yadda na bar Yaya Kabir da Allah. Na san haushi na kuke ji, kuna ganin kamar bana kyautawa Ahmad ko saboda abubuwa da nake masa ko? Amira, shi so yana da wahalar gaske, sannan duk zuciyar da ta samu kanta a cikin halin da na samu kaina, dole ta tsani soyayya. Amira, bana da wani labari mai daɗi da zan bayar wanda na tsinta a cikin aure da na yi a baya. Babu abin da na sani a rayuwar aure face wahala. Kawai dai abin da na sani, aure bautar Allah ne, kuma na yi, amma ba wai don in samu farin ciki ba, don ko ban samu ba, ko da ko da niyyar haka na je. To amma Nadiya, amma Anti Nadiya, ai shi ya Ahmad yana da bambanci da ya Kabir. Halayyansu ma ba iri ɗaya ba ne. Amira kenan, ke yarinya ce. To bari ki ji, su maza gaba ɗayansu halayyansu iri ɗaya ne. Suna ne kawai ya bambanta su. A'a Anti Nadiya, ni yanzu ina da ƙwaƙƙwaran dalilin da zan iya faɗa wanda ya bambance ya Kabir da ya Ahmad. Menene shi? Son 'yan mata. Ya Ahmad ba shi da kule-kulen 'yan mata, amma shi kuwa ya Kabir kamar na mamajo haka yake. Shi Ahmad ɗin waye ya faɗa miki baya kula 'yan mata? Ainihin yanzu bana da yaƙini akan namiji domin ba shi da tabbas. Da yana kulawa ai da zaki sani. Ta yaya zan sani, Amira? Gidanmu ɗaya da shi? Dariya Amira ta yi. Kai Anti Nadiya, kina bani dariya wallahi, amma dai ya kamata ki sani. Haka ne, Nadiya ta faɗa. A cikin ranta kuma wani tunani ne take yi. Ranar Asabar da safe yaya Amadi Yasin da ƙanin mahaifinsu da yayan Hajiya suka je gidan su Nadiya domin nema wa Amadi aurenta. Abba bai doguwar magana ba, ya ce kawai ya bashi, sannan iya sadaki kawai zai kawo, nan da ƙarshen wata mai kama sai a ɗaura aure, duk da sun yi yarjejeniyar cewa ba yanzu za ta tare ba har sai ya dawo daga karatun shi wanda zai tafi a London. Ba tare da matsalar komai ba, baƙi suka yi sallama suka tafi. Tun da su Yaya Yasin suka ce an bashi Nadiya har ma an tsayar da ranar aure, ya rasa inda zai saka kanshi don farin ciki. Ita kuwa Nadiya tana gida babu yabo babu fallasa. Tana kwance a tsakiyar gida da yamma tana karatun littafin Hausa Kissa ko Magani. Yaro ya yi sallama ya ce wai ana kiranta a waje. Hijabinta da ta ɗauka ta fita duk da bata san waye ya zo ba, gabanta ne ya yanke ya faɗi saboda ganin ya Kabir da ta yi, domin yau bata san da wacce ya zo ba. Tun da Nadiya ta fito Kabir ya zuba mata ido yana jin wani irin santa yana yawo a cikin jinin jikinsa. Fatan shi ɗaya, Allah dai ya sa ta amincewa buƙatarsa. Yau ganin shi ta fuskarsa a sake ba kamar wancan lokacin da ya zo ba, don haka ta ɗan saki fuskarta babu yabo ita ma babu fallasa. Barka da fitowa, ta ji ya ce da ita, wanda wannan ya haifar mata da tsananin mamaki domin bata zaci maganar kirki daga gare shi ba. Kina mamaki ne Nadiya? Bai kamata ki mamaki ba, saboda duba da irin matsayin da muhimmanci a cikin rayuwata da kuma rayuwar 'ya'yanmu. Haka ne, ta faɗa tana kallon sa, har a lokacin fuskarta tana ɗauke da mamaki. Nadiya, na sake shawara. Na kamar bai dace ba raba ki da yaranki a daidai lokacin da suke buƙatar kulawarki. Shi yasa ma na fasa karɓar su, zan bar miki su. Amma kuma ni ina ganin yana da kyau mu yi wa kanmu adalci mu koma yadda muke da. Ban fahimce ka ba ya Kabir. Yawwa. Nadiya, abin da nake so da ke shine ina ganin me zai hana mu rufa kanmu da yaranmu asiri, mu ce saki biyu na yi miki, mu koma mu ci gaba da rayuwarmu da ba wa yaranmu kulawa. Wani murmushin takaici Nadiya ta yi sannan ta kalle shi. Lallai ya Kabir, wato dai so kake mu jefa kanmu a cikin halaka, mu koma mu ci gaba da zaman zina domin mu zama zaman aure don ba zaman aure za mu yi ba. Nadiya, ba fa nufi na kenan ba, don Allah ki yi haƙuri ki amince da wannan buƙatar tawa. Ba fa wani abu ba ne sabo. Da yawa daga cikin ma'aurata waɗanda suka samu matsala irin tamu suna yin haka su rufa wa junansu asiri su koma su ci gaba da rayuwarsu. Ya Kabir, don Allah mu bar wannan maganar domin ba mai yiwuwa ba ce, saboda ni a halin yanzu ma da ranar auren wani a kaina. Ido Kabir ya kwalalo take fuskar shi ta sauya ya dube ta cikin tsantsar kishi. Yanzu Nadiya kin fi son ki auri wani daban ba ni ba? Nadiya, ki haƙuri ki yadda mu mai da auren mu. Ya Kabir, idan mun ha'inci mutane da iyayenmu mun mai da aurenmu, ai ba mu isa mu ha'inci Allah ba domin ya san komai. Sannan kuma ni fa yanzu ba na yi maka tsananin son da har zan aikata babban saɓo. Nadiya, ya kira sunanta cikin damuwa, sai an jima. Bata sake sauraron sa ba, ta yi tafiyarta ta shige cikin gida tana mai jin tsanar Kabir tana sake shiga cikin zuciyarta, domin in banda ma ya raina wa kansa hankali yaushe ma zai tunkare ta da wannan maganar.
Babu wanda ta faɗa wa kowa, mama ma bata faɗa ba, ta bar abin a ranta ita kaɗai. Cikin satuttukan da ba za su wuce 2 zuwa 3 ba, Ahmad ya kammala komai nashi na tafiya karatu da zai koma lokacin saura sati 2 ɗaurin aurensa da Nadiya, wacce har yanzu tana nan akan dokin rigimarta ba ta sauko ba, wato dai na masifa. Duk da mahaifinta ya ce sadaki kawai Ahmadi zai bayar, amma hakan bai hana shi niyyar yi mata lefe ba idan ta je gidan shi. Ita kuwa Nadiya tana can gida ta fara shirye-shiryen komawa makaranta domin hutunsu ya kusa ya ƙare saura kaɗan. Ga dukkan alamu yanzu ta ɗan sake kaɗan. Ga kuma ɓangaren Kabir, ga damun da Kabir yake yi mata akan dole sai sun haɗa baki sun ce sake biyu ya yi mata ba duka uku ba, ta koma gidansa. Ita sam ba ta shirin biki, kuma ba ta kan biki take yi ba. Ta kan makarantanta take, don shi take shirya ma za ta koma. Ana saura kwana 5 ɗaurin aure Ahmad ya je gidan da yamma. Babu yabo babu fallasa. Ta karɓe shi, kaya ya kai mata masu ji da matsayi, Swiss lace da material, wai ta ɗinka ta sa ranar biki. A daƙile ta yi godiya ta karɓi kayan ta koma gida. Shi kuma ya shiga ya dubi su Fadil ya fito da su. Mama ta kai wa kayan, nan mama ta wucewa, "O wannan yaro, ai da ƙoƙari yake." Duk da Abba ya ce sadaki kawai zai kawo, amma bai haƙura ba har sai da ya kwashe kuɗin sa ya so waɗannan kayan. Bai san mu ba taro za mu yi ba, aure kawai za a ɗaura, babu wanda zai gayyata. Ni da sake yin taro kuma sai Allah ya kai mu bikin Amira. Murmushi Nadiya ta yi, "Wallahi mama ni ma hakan ya yi min daidai, ya yi min daidai. Dama ba na son ni ma na ji zan sake aure. Allah dai ya sa a yi a cikin nasara. Amin." Nadiya ta amsa tare da ɗaukar ledar kayan ta shiga ɗakin. Tun da kwanakin bikinsu na ƙaratowa Nadiya take jin gabanta yana faɗuwa, wanda ko a lokacin aurenta na farko bata ji irin haka ba. Har sai da ta kasa daurewa ta faɗa wa mama irin faɗuwar gaban da take ji. Nan maman ta ce mata ta yi ta addu'a, insha Allah babu komai sai alkhairi. Ranar ɗaurin aure kuwa Nadiya tana kwance ba ta da niyyar tashi, domin dama ta ce babu abin da za ta ji ko ƙunshi ba za ta yi ba, bare wani wai kitso. Dama kuma a masallacin ƙofar gidan Abban su Kabir za a ɗaura auren domin shi ne waliyinta. Amma tun da safe maman su Kabir da ƙannen shi suka zo gidan, sannan umman Samaila ita ma ta zo da sauran dangi na kusa. Shi yasa gidan ya ɗanyi mutane sai shewar su kake ji, duk da bata sosai da Amira ta yi mata ƙunshi domin dama ta iya, babu kalar kunshin da bata iya ba, daga kan baki har zuwa ja. Lallaɓa ta mama ta ce ta daure ta yi koda kitso ne, tunda dai dama abu ne na lokaci guda, sannan gashi gidan da mutane. Haka ta zauna ba don taso ba Amira ta yi mata kitson shuku. Cuku ne ko shuku ne? Cuku dai nake ganin kama ake faɗa ko? Cuku biyu, sannan an zubo wani ta gaba yanda ya bada style mai kyau. Fati kanwar yaya Kabir sai tsokanarta take. Wanka ta ta shirya ta saka wani leshi golden, ta saka sarƙa da ɗan kunne. Ƙarfe 2:30 Amadi ya kira ta, dama kuma Amir ya shigo yana guda yana cewa, "Ina anti amarya take? Mun dawo daga ɗaurin aure har an ɗauro sadakinki 50,000." Gabanta ne ya sake tsananta bugu. Nan ta tashi ta yi sallah raka'a biyu ta zauna tana addu'a. Shi kuma Amadi ya sha kwalliya domin komai fari ya saka, farar shadda, farar takalmi, farar hula da agogon azurfa. Sai kiranta yake a waya saboda yana son ya zo ya ganta, amma bata ɗauka ba. Gashi a can gidansu biki ake sosai. Yayun shi sun haɗa mishi dinner ta musamman a Ni'ima Guest Palace domin taya shi murna na wannan aure da ya. Duk da dangin shi na uwa da na uba sun zo, da haka gidan a cike yake da jama'a. Bai haƙura da ya ci gaba da kiranta saboda yana son ta je dinner ɗin, amma ya san da ƙyar idan za ta amince. Jinta ta ɗaga wayar ya sa shi mai da hankali kan wayar. "Baby, ina kika shiga ne? Me ya faru?" "Babu komai. Kawai dai na ga ina ta kiran ki ne shiru baki picking ba. Bana kusa ne." "To shikenan. Alhamdulillah. Yau dai gashi burina ya cika, na zama mijin Nadiya. Yanzu alfarma ɗaya zaki min, ki shirya a zuwa ɗauke ki saboda akwai dinner da." "Wace irin dinner? Ni ai ka san ba zan je ba. Kai ne saurayi, don haka zuwa kai ya kama." Murmushi yayi, "Yi haƙuri don Allah ki shirya, ni fa babu inda zan je." Haka ya tararrashinta amma ta ƙi fur, ta ce ita ba za ta je ba. Katsewar ya kira Amir ya ce ya turo masa da namba ɗin mama.
Babu ɓata lokaci Amir ya tura masa. Kiran Mama Ahmadu yayi a waya, suna gaisawa ya faɗa mata yana son zai tura a ɗauki Nadiya saboda akwai dinner ɗin da 'yan uwan shi suka shirya masa. Sai bai faɗa mama cewar ya kira ta ta ƙi amincewa ba. Kiranta mama ta ce in an jima lallai ta zama cikin shiri, ita da Amira za a zo a ɗauke su za su je dinner. Da to ta amsa ta koma ɗaki tana cije leɓe gami da yin ƙofa saboda jin Amadi ya kai ƙararta wurin mama. Ƙarfe 6:30 na yamma Amira ta gama caccaɗa mata kwalliya kamar an sha. Kasancewar duk irin kwalliyar duk kwalliyan da aka yi mata kwalliya ne na zamani, kuma Amira ta ƙware sosai. A cikin kayan da kawo mata ta saka wani pink ɗin leshi da ƙaramin menene ake kiran shi, na gagara kiran sunan shi, kun san ni ban san kayan ba. Ta yi kyau sosai, amma fuskar ta nan nata a murtuƙe ke ba kaɗan ba, don za ka rantse da Allah cewar daga wannan gurin za a wuce da ita wani wuri ne na azaba. Kowa a gidan ya yi wa Nadiya dariya ƙasa-ƙasa saboda yadda ta cinkure fuska, ita a dole an takura mata, amma kuma ba ƙaramin kyau ta yi ba fa duk da haka. Umman Sumaila ce ta shigo ɗakin bayan ta yi alwala. "Haba 'yar nan, ke ki saki fuskar ki mana, irin wannan shan mur haka, don haka ki saki fuskar ki sai ki fi kyau." Sai lokacin ta ɗan saki fuskar ta. Wayar ta ce ta fara ƙara, nan ta duba ta ga shi ne. "Baby, ku fito, an zo ɗaukar ku. Yana jiran ku a waje." Ko amsa ba ta yi ba, ta yunƙura ta katse wayar. "Kar fa ki kashe min waya saboda ban gama ba." "Ina jin ka." "Ki haka ake yi ne? Sai guduna kike, ba kya son jin koda muryata, me yasa? Yanzu fa mijinki ne ni, ba saurayinki ba." "Naji," ta faɗa tana yatsune fuska. "To shikenan, sai kun zo." Katse wayar ta yi, ta tashi ta fita tana kiran shi. Tana kiran su Amira waɗanda ke can ɗakin mama suna ta faman shiri, ita da Aisha ƙanwar Kabir, domin ita ma ta je ta ce za ta. Dukkaninsu suka fito har Amir da Husna, Walida da su Fadila ne kawai ba a je da su ba. Wata haɗaɗɗiyar jeep ce aka zo ɗaukar su ita, wadda Yaya Yasin ce direbansa. Yaya Yasin ne ya ce direbansa ya zo ya ɗauke su. Ba su san irin gudun da direban ya yi ba, saboda kafin 8 suka zo suka gansu a cikin tsakiyar Kano silin. A daidai wani round about direban ya yi parking, saboda dama akwai wata lafiyayyar Koricho black a gefe ta yi parking tana jiran su. "Yauwa amarya, ga motar da zaki je can, Ahmad ɗin yana ciki, ni kuma zan ƙarasa da waɗannan wajen dinner ɗin. To Amira, zo ki raka ni," ta faɗa kamar wadda take jin tsoro. Tare da Amira suka fita zuwa wurin motar, suna ƙarasa Ahmad ya fito daga bayan motar. "Amma kun yi sauri baby." "Amira, ashe ke ma za ki zo?" "Ya Ahmad, ba dole ba." "To baby, ku shiga ciki mu tafi." "Ya Ahmad, ni ga motar mu can. Aisha na ciki, ita ma tana jira na." Bata jira komai ba, ta juya ta koma motar da aka kawo su, ta bar Amadi da Nadiya tsaye a wurin. Don kallon ta yayi. Da ƙaramin kyau ta yi masa ba. Sai dai babu annuri akan fuskarta, sannan babu wanda zai kalle ta yi tunanin ta taɓa yin aure a rayuwarta, sai dai wanda ya sani. "Baby, mu je ko?" Bude mata ƙofar yayi ta shiga. Ya zauna ya rufe, ya zagaya ɗaya side ɗin ya shiga shi ma. Sai lokacin ta ɗan kalle shi har ta ga shigar da yayi. Milk color ɗin wani haɗaɗɗen yadi ne a jikinsa mai manyan zane mara kauri, mai tsananin haske, sannan ya sha hula ita ma milk. Sai zuba mishi ƙamshi yake, kana ganin sa babu tambaya ka san ango ne. "Baby, ba mu gaisa ba." Shiru ta yi masa ta ɗauke kanta, hakan da ta yi ya sa shi matsawa kusa da ita. "Haba baby, yanzu kuma ai ya kamata a ce ana bani matsayina namiji. Idan ina yi miki magana ya kamata ki rinka amsa min, ki daina yi min wannan fushin." Ya ƙare magana yana kai mata wani sanyayyen kiss a wuyanta, domin ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, sannan ya daɗe yana kwaɗayin yin hakan a gare ta. Jin bakinsa akan wuyanta ya sa ta sake ɗaure fuska, amma ba ta yi magana ba. "Wannan yaro me yake nufi ne?" Ta faɗa a cikin zuciyarta saboda jin har a lokacin ba ta kiss yake a wuyanta. "Baby," ya kira sunanta cikin tsokana. Kin yi kyau wallahi sosai, kamar kada na barki ki koma gida. Ko za ki zauna? A ina? Ai ba haka muka yi da kai ba. Murmushi ya kama hannunta. "To ai ba sai mun yi haka da ke ba, ra'ayina ne." Bata sake yi masa magana ba, ta yi shiru abinta saboda ta ga fitina yake ji da ita. Wa ya ga sabon shiga? Ko in ce wa ya ga sabon shiga? Dama kuma ta san dole haka ta faru tun da shi ba taɓa yin aure ba.
Har suka je wurin dinner yana riƙe da hannunta, da kanshi ya fita ya buɗe mata ƙofa ta fita. Suka shiga ciki wanda tun daga waje masu kyamara suka fara haska su. Sai yau Nadiya ta tabbatar da cewa Amadi cikakken ɗan gata ne a gidansu. Su ma yayun nashi dukkaninsu sai da suka yi mamakin ganin Nadiya domin ba su zaci za su ganta haka ba. Tunda sun ji ya ce ta haihu har yara biyu, duk a zatonsu za su ganta ta tsofe, amma suka ga saɓanin haka. A nan dukkaninsu suka yaba da zaɓin nasa. Lallai Anti Amadi dole a ruɗe a ce aure ake so, in ji Anti Hamida. Ke dai ki bar yaron nan, kina ganin shi silent. Anti Dije ta faɗa tana dariya. Gaskiya ya yi zaɓe, matar shi kyakkyawa da ita, wallahi, amma kuma zan ga yadda za su kwashe da Zi, ƙanwar daɗin su Jawahir. Anti Siyama ta karɓi zancen tana faɗan haka, bata san ya yi aure ba ne? Anti Hamida ta tambaya. Wallahi bata sani ba, aikin faɗa mata ne, saboda ba ƙaramin aikin ta ba ne ki ganta ta haɗa kayanta ta taho domin tana son shi wallahi, kuma ko ni na so a ce ya aure ta, don yarinyar komai tana yi dan shi. Ai autan Hajiya ne kalar asararru da sakalai gare shi, ba don haka ba ai da zai iya yin mata biyu ma, in ji Anti Dija. Wallahi fa, ai ba zai iya ba, in ji Anti Siyama. Hirar tasu ce ta katse sakamakon kiran dangin ango da aka yi zuwa cikin fili. Nan suka fifita, kowacensu tana sanye da Swiss lace maroon wanda suka yi iri ɗaya, sun sha head baƙi. Hannun Nadiya Amadi ya kama ya riƙe yana murzawa a hankali. Waɗancan duk yayu ne baby. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, duk yayuna ne. Kin ga waccan wadda ke riƙe da baby? Ita ce babba, sunanta Anti Jidda. Ta kusa da ita kuma Anti Siyama ita ke binta, ɗayar kuma ita nake bi, sunanta Anti Hamida. Allah sarki, ta faɗa a hankali saboda gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi haka kawai. Ko baki ji daɗi ba? Ya tambaya yana shafa hannunta. Ikon Allah, wai me haka? Ta faɗa tana kallonsa. Allah ya baki haƙuri, na daina. Tashi ya fita zuwa wurin su Anti Dija ya hau yi musu ruwan nairori, don ba zan ce naira ba, nairori. Ko da aka kira ango da amarya, da ƙyar ya sha kanta ta yadda suka fita tsakiyar fili. Daga ita har shi babu wanda ya taka, tsayawa kawai suka yi. Kallonta yake yi ta yi ƙasa-ƙasa, yana jin santa na ƙaruwa a cikin zuciyar shi. Ƙarfe 10 aka tashi daga wurin dinner ɗin, hannunsa ya kama suka fita bayan ta gaisa da 'yan uwan shi. Mota ya buɗe mata, shi ma ya zagaya ya shiga ya zauna tare da matsawa kusa da ita. Wai menene haka? Ta faɗa tana ciccin magani ita ala dole. A ina? Ko dan na matsa kusa da ke? Ya tambaye ta yana murmushi. Shiru ta yi masa, ta ɗauki kanta ta rabu da shi. Kamar ɗazu yanzu ma haka ya damƙe ta da kiss, gaba ɗaya ya takura wuyanta da hannunta. Wa ya ga ba sabon ba? Ta faɗa cikin zuciyanta. Har suka je round about ɗin da aka sauke ta ɗazu, yana manne da ita. Baby, ai ba yau zaki tafi ba ko? Saboda me? Wallahi tafiya zan yi tunda ban ce wa mama zan kwana ba. To shikenan zaki tafi. Kin yadda gobe in zo? Mm, ta faɗa ta bashi amsa. Kiss ya kai wa bakinta, nan ya gogi jan baki da ke kan lips ɗinta bai sani ba. Daga yanzu in dai muna tare na yi miki magana kika ki amsawa, haka zan rinƙa yi miki. Idan kuma a waya ne to zan bar ki da Allah. Ni fa gida nake son tafiya. Tun kafin ta rufe bakinta jeep ɗin ɗazu ta yi parking a gaba da su. To ai gashi nan ya zo. Za ki tafi yanzu, ki yi haƙuri. Ba cinye ki zan yi ba. Kin ji? Ganin yana shirin kaiwa bakinsa daidai nata ya sa ta faɗin na ji. Amma duk da haka bai fasa ba sai da ya kissing ɗinta a baki son ran shi. Har motar da sa Amira ke ciki raka ta sai da ya ga tafiyarsu sannan ya koma motar da yake. Gaba ɗaya yanayin yau na musamman ne a wurin shi. Lallai aure babbar ni'ima ce ba kaɗan ba. Yana shiga gida sa Anti Siyama ma na shigowa, kasancewar akwai haske sosai. Ya saka suka ga jan bakin da ke bakin shi wanda ya goga a lips ɗin Nadiya. Anti Amadi, miya a bakinka ne? Anti Siyama ta tambaye shi tana yi masa dariya. Ni kuma? Ya faɗa yana kallonta. Dariya ga sun saka gaba ɗayansu sun yi gaba, hakan ya sa ya tsargu. Ɗakinsa ya shiga ya je gaban mirror ya kalli fuskar shi, nan ya ga bakin shi dame da mai da jan bakin Nadiya. Murmushi ya zaro wayar shi daga cikin aljihunsa ya fara kiranta. Lokacin da ya kira ta suna hanya, don haka ta ƙi ɗagawa, ci gaba da kiranta ya har ta ɗauka, amma fa ba don taso ba. Baby, shine kika ɓata min bakina da jan bakin ki ko? Abin da ta ji ya faɗa kenan cikin muryar shi mai sanyi, domin Amadi ko kaɗan bashi da zafi, shi yasa muryarsa take da sanyi ƙalau. Mm, baby, ta ji ya sake magana. Ban gane abin da kake nufi ba. Ta bashi amsa. Kin gane mana, kuma na san kin gani.
Kawai rabuwa kika yi da ni na shiga cikin mutane haka ko? Wai me? Ta tambaye shi. Jan bakinki da kika goga min a bakina. Ajiyan zuciya ta sauke kafin ta yi magana a cikin zuciyarta. Na goga maka ko dai ka ko dai na goga maka ko dai ka goga ma kanka. Ni dai nan gaba idan kika goga min, dan Allah ki dinga goge min, kar ki bari na fita da haka. Ko kuma ma ki daina shafawa gaba ɗaya, kin ji? Saboda ta tambaye shi cike da gajiya da yin maganar. Saboda in dai muna kusa bakinki zai sha tsotsa. To sai da safe. Ta ce da shi tana hararan shi ta cikin wayar kamar yana ganin ta. Ai ban sallame ki ba. Wallahi kar ki kashe kuma kar ki kashe. Idan kika kashe kuma me? Na barki da Allah tunda kin ƙi jin magana ta. Fasa kashewar ta yi, ta jingina kanta da jikin kujera tana sauraron sa, ba wai don tana son hirar ba, sai don babu yadda za ta yi, saboda ya ce matuƙar ta kashe ya barta da Allah. Baby, ki min alfarma guda ɗaya, ke da gobe na zo na ganki. Yau ba gashi ka ganni ba. Ai ganin da na yi miki yau ba bai ishe ni ba, shi yasa nake son na sake ganin ki gobe. To gaskiya ni dai ba sai ka zo ba. Murmushi yayi ya zauna a bakin gadon shi. Yanzu baby, ko nauyin faɗar kalmar baki ji ba? Daga bakin ki ta fito ba sai na zo ba? Cewa fa kika yi ba sai na zo ba. Ki fa ji abin da kika faɗa kuma ki tauna. Ni kuma ina son na zo saboda ina son ganin matata. Shiru ta yi, hakan ya sa shi sake yin magana. Idan na sake miki magana kika rabu da ni, ke da Allah. To wai dan Allah me kake so in ce maka ne? Ni gaskiya a gaje nake, ko gida fa bamu je ba, muna hanya. To ai laifinki ne, tunda sai da na ce ki zauna ki kwana, amma kika ki fur kika ce tafiya zaki. Shiru ta yi bata yi magana ba. Jin ta yi ta ƙi magana ya sa shi faɗin. To yanzu so kike in barki ki je gida? To shikenan zan barki amma da sharaɗi. Na me? Ta faɗa a gajiye domin ta gaji da yin maganar ma. Gobe zan zo na ganki. Na ji. Ta ba shi amsa amma a cikin zuciyarta cewa take za ka zo ka dame ni dai malam, ina zaman zamana. To shikenan sai gobe. Allah kai ku gida lafiya. Amin. Ta faɗa tana mai Allah Allah da ta ji ya kashe wayar amma bai kashe ba. Kun san mutumin naku da ɗan karan naci, a baya ma ya rayuwarsu ta kasance? To sai an jima. Ta ji ya tambaye ta. To sai an jima. I love you. Shi ne kawai abin da ta faɗa. Jin shi ta yi ya ba ta wani kiss na musamman ta cikin wayar sannan ya kashe. Ikon Allah, ta faɗa hankali bayan ta cire wayar daga kunninta. Ba su suka ƙarasa gida ba sai ƙarfe 11:30, lokacin har su mama sun kwanta. In ban da yunwa babu abin da take ji, nan ta je ta yi alwala ta yi sallah, tana idarwa ta zuba abinci ta ci. Ko kayan jikinta bata cire ba ta kwanta saboda tsabar gajiya da ta kwaso. Washe gari Umman Sumaila ta tafi, a haka su masu Aisha ƙannen Kabir sun tafi, shi yasa yanzu gidan babu kowa sai su ya su wato su ya su. Fitowar Nadiya kenan daga wanka ta fara jiyo maganganu a tsakiyar gida. Hijabi ta saka ta fita, nan ta gaya Kabir zaune ra'as yana faman gursheshen kuka a gaban mama. Mama sai haƙuri take bashi akan ya daina wannan kukan. Mama, dole in yi kuka tunda har na rabu da Nadiya. Ashe Nadiya za ta yi auren wani mijin ba ni ba? Ashe za ta yi auren wani namijin ba ni ba? Ashe aure aka ɗaura mata jiya don Allah? Na jawo kaina, wayyo Allah. Amma har yanzu ina son Nadiya, wallahi ina ƙaunar ta mama. Dan Allah mama ki taimaka min Nadiya ta dawo gare ni. Ya faɗa yana kuka kamar fa ba namiji ba jama'a. Ka yi haƙuri Kabiru, ka daina kuka. Ka ɗauki ƙaddara, haka Allah ya zaɓar muku, ka san kowa da irin tasa ƙaddara. Ka yi haƙuri ka ci gaba da addu'a, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarku. Mama ta faɗa jikinta a sanye don ya bata tausayi, kun san mace. Mama, wallahi rabuwa da Nadiya ba shine alkhairi ba a rayuwata. Na rantse ba alkhairi ba ne. A'a Kabiru, ya isa ka, kar ka yi sabo. Ka yi haƙuri ka yi shiru kaji. Ita dai Nadiya tsayawa ta yi kawai tana ganin ikon Allah. Ganin Kabir ya ƙura mata ido yana kallon ta yasa ta saurin juyawa ta koma ɗaki. Saboda yanzu ita matar aure ce, matar wani ce, gashi daga wanka ta fito. Bata san yadda suka kwashe da ba. Ta dai ji gidan ya yi shiru alaman ya tafi. Ko tausayinsa bata ci ba domin ta san abin da zai sa shi ta ji tausayin shi yana gaba lokacin da duniya ta yi masa atishawar ƙuda. Shiryawa ta cikin wata shadda ja mai matuƙar tsada, in banda maiƙo babu abin da take dan ni ma sanda na lashi kaɗan. Kwalliya ta ɗan yi sama-sama ta sha turare ta fito tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwali, a nan mama take sanar da ita wai Kabir ya ɗauki Fadil da Fadila ya tafi da su, sai ma zai kawo su. Damuwarsa ta faɗa a cikin ranta amma a fili sai ta amsa wa mama da to.
Ɗakin Abba ta shiga ta gaishe shi. Bayan sun gaisa ya ɗauko mata kuɗin sadakin ta ya ba ta, ya ce gashi nan haƙƙinta ne. Rasa me za ta ce ta yi, saboda idan ta karɓa bata san abin da za ta yi da shi ba. Daga ƙarshe dai ta ce wa Abba ya ajiye mata a wurin shi. Amadi bai samu zuwa da wuri ba saboda yana can gida ana ta biki, domin sai yau bikin ya ƙare. Baƙi duk sun tafi, amma yayun shi duk suna nan, babu wanda ya tafi. Ƙarfe 2 ya samu ya ƙarasa gidan su Nadiya. Ko da ya kira ta a waya ma sai da ta gama jan ajinta sannan ta ɗauka, duk da yanzu ma ta ji ta rage jin haushinsa a cikin zuciyarta. Cewa ta yi shigo lokacin ya ce mata ya ƙaraso. Ɗakin shi da kan ɗakin ki zan shigo? Ya faɗa cikin zolaya. A'a, ka manta kan gadona za ka zo, ba ɗakina ba. Ta gama faɗin haka kenan ta kashe wayar. Dariya ya yi ya fito daga cikin motarsa ya rufe ya shiga cikin gidan. Yau tsakanin shi da mama 'yar surukanta ne. Suka yi ɗan da ƙyar da ya iya gaishe ta tare da yi mata godiya. Daga nan ya tashi ya shiga falon baƙi ya zauna. Wayar shi ya zaro a cikin aljihunsa ya shiga Facebook yana duba saƙonni taya murna da friends ɗinsa suka tura masa na auren da yi. Husna ce ta kawo masa ruwa da abinci da lemu. Daga cikin friends ɗinsa suka tura mishi taya murna har da Amina. Ya ma sunanta? Bari in shiru dai. Yana nan zaune gimbiyar tasa ta shigo, sai faman kamshi take bubbugawa, gashi shaddar jikinta ba ƙaramin kyau ta yi mata ba, sannan siket ɗin ta bayyanar da hips ɗinta sosai kasancewar ɗinkin riga da siket ne. Kuma na rantse muku da Allah da Annabi ni ban gani ba, amma fa abun akwai girma. Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta zauna suka gaisa. Daga nan fa ta shiru bata ƙara magana ba. Baby, zo mu ga, zo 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 zo. Ya faɗa yana kallon ta. Wani ƙunshi kuma? Tun jiya fa ba ga kunshin nawa ba ne sai yau. Ta bashi amsa tana latsa wayarta. Bai kuma yin magana ba, ya rabu da ita ya ci gaba da kallonta. Ita kuma tana faman latsa wayarta ko a jikinta. Tashi ta je ta zuba masa abinci. Faten doya, sannan ta tsiyaya masa juice. Juyawa ta za ta je ta zauna ya kira ta. Baby, zo. Kasa yi masa musu ta yi saboda a yadda ya yi maganar babu alaman wasa. Kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki haka ta karasa, tana zuwa ya sa kafar shi ya harɗo ta jikin shi. A kan shi ta faɗa, ya sa kafa ya harɗe ta ta yadda ba za ta iya tashi ba. Shine na ce ki zo na ga kunshin naki kika wanke zuwa ko? Hmm? Ita gaba ɗaya ma ta rasa me za ta yi, kunya ko haushi. Shiru ta yi ta ki amsa masa. Hannayenta duka biyu ya kamo yana jujjuya su cikin nashi, yana kallon kunshin kamar za ta saka kuka don takaici. Bata gama wannan ɓacin ran ba ta ji ya zame ɗan kwalin kanta. Wow, baby, kitson ki yayi kyau. Waye ya miki? Ya faɗa yana shafa kitson. Hancin shi ya kai bisa kitson yana shakar ƙamshin man kitson da ke tashi a kan nata. Baby, ashe dai ke ma kina da gashi. Wow. Shiru ta yi kawai tana jin sa sai tafiyar tsutsa yake yi mata a kanta, wai shi ala dole shafawa yake. Baby, waye miki kitso? Shiru ta sake yi. Idan har baki amsa ba, ke da Allah. Jin ya haɗa ta da Allah ya sa ta amsawa. Amira. Amira ce. Gaskiya dole na ba Amira tukuici saboda ta fito min da ke sosai. Ji kunshin ki ma fa yadda yayi kyau. Ya ƙara sama ga yana shafar hannayenta. Rungume ta yi gaba ɗaya a jikin shi, nan kuma ta ce bata san zancen ba, ta fara yi masa mutsu mutsu. Allah idan ka tashi ban yafe, Allah idan kika tashi ban yafe ba. Koma ta yi ta lafe a jikin shi tana turo baki. Ai da sai ka ce min kawai damuna damuna ma za ka zo ba sai ma ka ce min. Shi yasa dama ai ka matsa sai na barka ka zo ko? Ko amsa ma bai yi ba saboda ya tafi wani uzurin daban a wuyanta wanda shi bai san ma me ta faɗa ba. Wallahi Ahmad ɗin nan bashi da kunya. Ashe ana ganin shi haka, ta faɗa cikin ranta, saboda ita dai a rayuwarta aure na baya ma bata san wani abu wai shi soyayya ba. Amma shi wannan gashi daga jiya da aka ɗaura musu aure zuwa yau yana nuna mata ƙauna kamar zai haɗiye ta. Babu yadda ta iya, haka ta ci gaba da zama a jikinsa har ya gama fitinarsa dan kanshi. Juice ya tsaya ya sha tare da jan jelar kitsonta. Har ya fuskarta ta yi ta kalle shi, nan suka haɗa ido fes, ta ji ya fesa mata juice ɗin a bakin shi. Juice ɗin bakinsa a fuskarta. Kai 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 kai, ta faɗa cikin masifa. Allah ya baki haƙuri, ya ce da ita, sannan ya fara goge mata da hannun shi. Wallahi a nan zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Dama na so a ce mun bar wannan ɗakin mun haɗa a littafi na gaba ɗin kamun nan mun fita na, amma na ga abin ba na ƙare ba ne. Saboda haka duka duka a nan na dakata, sai mu haɗa a littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance ko. Mijina Sirrina, littafi na 12.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ke.